Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Zaɓe ya ƙaraso, hukumar INEC ta jero manyan abubuwa guda biyu da suke tsoron zai iya faruwa a shekara ta 2023. Jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labarin. Hukumar INEC ta damu da yadda ake kai mata hare-hare a lokacin da ake shirye-shiryen zaɓuka. Shugaban INEC na ƙasa, Farfesa Mahmud Yakubu, ya ce akwai matsala idan harin suka kai baɗi. Yakubu ya ce bayan matsalar rashin tsaro, abin da suke tsoro shine sayen ƙuri'u da 'yan siyasa ke yi. A can Abuja kuwa, hukumar gudanar da zaɓe na ƙasa wato INEC ta damu da yadda ake kai mata hare-hare a lokacin da take shirye-shiryen zaɓen 2023. Jaridar Punch ta rahoto ta ce INEC tana cewa waɗannan miyagun hare-hare da ake kai mata sun zama barazana ga zaɓen da ake shirin gudanarwa a shekarar baɗi. Haka zalika, hukumar ta koka da cewa ƙoƙarin da ta yi a baya wajen yaƙar sayen ƙuri'u da ake yi a Najeriya bai yi aiki ba, take cewa hakan cikas ne babba. Hukumar mai cin gashin kanta ta yi wannan bayani ne a wajen wani taro da aka yi a jiya a garin Abuja. Shugaban INEC na ƙasa Mahmud Yakubu ya yi jawabi a wajen taron ƙarawa juna sani da makarantar sojojin Najeriya ta shirya a ranar Litinin ɗin nan. Farfesa Mahmud Yakubu ya yi magana a kan abin da ya shafi rigimar zaɓe da tsaro. Ya ce idan ana son a yi zaɓe na ƙwarai, dole a daina kai musu hari. An rahoto Farfesa yana cewa idan waɗannan munanan hare-haren suka ci gaba har zuwa shekara mai zuwa, za su yi tasiri wajen shirya zaɓe na ƙwarai. Shugaban INEC ya kuma nuna muddin ba a samu zaman lafiya ba wasu ɓangarorin ƙasar nan ba, a hakan zai kawo wa 'yan takarar cikas wajen lashe zaɓe ba. A doka wajibi ne sai ɗan takara ya samu aƙalla kaso 25 na ƙuri'un da aka kaɗa mafi yawancin jihohin ƙasar nan sannan za a iya zama shugaban ƙasa na Najeriya. Kwamishinan yaɗa labarai da wayar da kan al'umma Festus Keyamo ya wakilci shugaban INEC a wajen taron, ya yi bayani a ƙoƙarin da hukumar ke yi. To jama'a, duka-duka ana muka karkare wannan labarai namu na wannan tasha na wannan lokaci. Ku kasance da wannan tasha, kada ku manta ku yi mana subscribing kuma ku danna mana alamun ƙararrawa. A huta lafiya.